Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda tana isa gida ta tadda mom ɗinta na tare da baƙi a falo. Ta gaida su cikin ladabi sannan ta wuce sama zuwa ɗakinta ta jefa jakar hannunta ta shiga toilet ta yi wanka. Ta fito ta fidda ƙananun kaya ta saka ta kwanta. Lokaci ɗaya ya faɗo mata, a sannan ta ji haushin kanta da ta ƙi barin wajen lokacin da ya share ta. Ta yi tsaki ta rufe fuskarta da filo. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Har ta fara bacci ta ji muryar mom ɗinta na kiranta, ta miƙe zaune da sauri tana mutsike idonta. Uwar ta ce, "Samantha, ki fito ki ci, ga abinci nan a dining, sannan ba za ki catechism ba ne ba?" Ta ce, "Mommy, da rana fa yau." Haɗe rai mommy ta yi ta ce, "Kina da hankali kuwa? Ranar ne zai hana ki zuwa? Come on my friend, tashi ki shirya and get out of this house. Mate ɗinki a ƙarƙashin wata suke da ba su ji ranar ba suke tafiya?" Daga haka ta fice daga ɗakin. Miƙewa Samantha ta yi, ta sauka falo a sanyaye zaune ta ga dad ɗinta yana ɗan study area, yana sanye da medicated glass a idon shi. Holy Bible yake karantawa. Ƙarasawa ta inda take ta rungume shi. Bai ce mata komai ba, gaba ɗaya attention ɗinsa na kan Bible ɗin da yake karantawa. Murya can ƙasa ta ce, "Ina yini Abba na?" Kai kawai ya gyaɗa mata ta nufi dining ta ɗebi abincinta ta zauna ta ci. Sannan ta koma sama ta shirya cikin wani gown ɗinta, ta yi rolling kanta ta fito riƙe da Bible ɗinta. Ɗakin Momi ta shiga, ta ganta tana shirin fita. Ta ƙarasa ta ce, "Momi, sai na dawo." Momi ta ce, "Ya yi kyau, haka nake so. Ƙila ba zan dawo yau ba saboda akwai abin da za mu yi. Don haka ki kai kanki, ga transport ɗinki nan a gaban mirror, na aiki direba." Samantha ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Har da Abba za ku tafi?" Momi ta ce, "No, shi yana gida, babu inda za shi. Zai yi baƙi anjima." Juyawa Samantha ta yi ta ce, "Okay, bye." Daga haka ta fita. Bayan ta ɗau kuɗin, da ƙafa take tafiya har ta yi nisa sosai. Ta yi deciding ba za ta bi ta layin gidansu ba, saboda ba ta son ta sake haɗuwa da Abu Turab. Gidan su mate ɗinta Esther ta tafi. So domin su tafi church ɗin tare. Tafiya take tana ɗan waƙe-waƙenta. Ta yi nisa sosai don bai wuce gida huɗu ba ta wuce. Sannan ta sha kwanar gidan su Esther. Gabanta ya faɗi ganin wanda ta gani a tsaye a jikin motarsa a gaban wani gida. Yana tsaye da wata yarinya kusa da shi. Kamar an ce ya ɗaga ido suka yi ido huɗu. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ta wuce shi. Yarinyar ta bi ta da kallo sannan ta kalle shi ta ce, "Wace ce ita, Aliyu?" Da kamar ba zai ce mata komai ba sai kuma ya ce, "Ƙawata ce." Ta taɓe baki ta ce, "Ƙawar kuma da Kirista za ka yi?" Buɗe motarsa ya shiga, ya koma baya da mamaki tana kallonsa ta ce, "Abu Turab." Ta gilas yake kallonta ya ce, "Idan ma pagan ce ina ruwanki?" Wato yana nufin bamagujiya mara addini kenan. "Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne." Tada motar ya ja baya. Tana tsaye ta bisa da kallon mamaki. Can ta juya da sauri ta ga har Samantha ta ɓace mata da gani. A fusace ta shige gida. Abu Turab na isa gida misalin 12 na dare. Ya yi fakin ya fito. Ko ba a gaya masa ba ya san Abba ya dawo ganin Prado ɗinsa da ya yi an yi fakin ɗinta a ƙofar gida. Bai ko kalli sojojin da ke tsaye a compound ɗin gidan ba. Ya shiga. Falo Ramla ta leƙo daga kicin. Murya can ciki ta ce, "Ya Abu Turab, ya Daddy, Abba yana neman ka." Ya yi mamakin ganinta a kicin a wannan lokacin, ga shi bai ji ma mai take cewa ba. Zai ƙarasa inda take suka ji muryar Mami ta ce, "Kina da hankali kuwa, Ramla?" Juyawa ta yi da sauri ta koma kicin. Haɗe rai ya gaishe ta, shi kenan kullum an mai da shi mai laifi. Sai a ta zaunar da shi a gida kamar wata mace. In fact ma mayar da duty ɗin clinic ɗinsa dare zai yi don ya samu yadda yake so. Mami ta amsa gaisuwarsa ba tare da ta kalle shi ba. Zai haura sama sai ga Abba ya fito daga falonsa. Tsaye gabansa na faɗuwa ya ɗan risina ya gaishe da shi. Abba ya ce, "Daga ina kake, Aliyu?"
Sunkuyar da kai ya yi, ya ma rasa abin da zai ce. Can dai ya ce, "Abba, taimako na tsaya na yi." Abba ya girgiza kai ya ce, "No, ba fa za ka dinga shigo mana gida lokacin da kake so ba. Don haka ka tattara inaka inaka ka koma boys quarters, sannan ka buɗe gate ɗin can. Ka ga idan ya so ko da yaushe ka ga dama haka za ka iya fita ba sai kowa ka tambayi kowa ba, babu wanda kuma zai hana ka. Do what I say immediately now, stupid." Kansa a ƙasa ya ce, "To Abba, Allah ya huci zuciyarka." Ramla ta ƙaraso falon kamar za ta yi kuka ta ce, "Abba, don Allah ka yafe masa." Wani kallo ya yi mata, ta juya da sauri ta koma kicin. Abu Turab ya haura sama, bai ɗau lokaci ba ya fito da jakankunan kayansa da komai nasa da zai buƙata. Har lokacin Abba na tsaye a falo, haka ma Mami bata ji daɗin hukuncin ba. Fita Abu Turab ya kira mai gadi ya taya shi ɗaukan kayan. Tsakanin main gidan da boys quarters ba wani tafiya ba ne, sai dai ba lallai ne ka san me yake faruwa ba ma a can. Cikin 'yan mintuna ya gama mayar da kayansa can, sannan ya koma ya yi wa 'yan uwansa sallama ya ce sai da safe. Dariya ya dinga yi shi kaɗai a falo yana tafa hannu yana faɗa a kan kujera. Ya ce, "Wow, nan ma gaba ɗaya ya fi sirri." Ya miƙe yana murmushi ya shiga inda ɗakuna suke ya zaɓi wanda yake so ya shigar da kayan shi. Ya ɗau lokaci sosai yana gyara ɗakin saboda ƙura don ba a fiye amfani da wajen ba sai dai idan za a sauke baƙi. Abu Turab ba dai tsafta ba, cikin 'yan awanni ya tsaftace ɗakin har da banɗaki. Ya ƙure AC ya dawo yana ƙamshi ya shimfiɗa bedsheet. Sannan ya yi kwanciyarsa don ya ci abinci a waje. Nan da nan bacci ya ɗauke shi. Washegari Monday yana shirin fita ofis aka danna bell daga waje. Ya ƙarasa ya buɗe, cook ne ya riƙe da tire ɗin breakfast ɗinsa. Ya buɗe ido ya ce, "Oh, ai na ɗauka girkin ma nan za a dawo a dinga girka min." Cook ɗin dai bai ce komai ba ya gaishe shi. Abu Turab ya karɓi tire ɗin ya ce, "Thanks." Har ya tafi ya kira shi. Ya ba sa spare ɗin key ɗin falon ya ce, "Ga shi, ko bana nan idan ka kawo min abinci ka shiga kawai ka ajiye min." Cook ɗin ya karɓa cikin ladabi ya ce, "Okay sir." Daga haka ya juya ya wuce, shi kuma ya koma ya ci gaba da shirinsa. Sannan ya yi breakfast ya ɗau makullin motarsa ya fita. Main house ya nufa ya gaida Mami, ta amsa tana kallon shi. Ta ce, Yanzu ina fatan ka yi farin ciki da wannan hukunci da aka yi ma." Murmushi ya shafa kai. Mami ta ce, "Ka canja halinka Abu. Yanzu fa girma kake yi. Kuma yanzu ka ji abbanka ya fara yi maka maganar aure. Idan kuma ka ƙi fidda mata, na tabbata fiddo maka da ita ba wahala zai yi mishi ba. You are now 30. Yanzu amma ka ƙi nutsuwa ka san inda yake maka ciwo ko?" Murmushi ya ce, "Mami, ni fa ba ɗauko maku magana nake ba, ba sata nake ba, ba kuma kisan kai nake yi ba. Mami, ni ba na neman mata kin sani fa." Buɗe baki ta yi da mamaki ta ce, "Eh lallai Aliyu, ashe ba ka da kunya." Dariya ya ce, "Allah Mami, na ga waɗannan su ne abubuwan rashin ji, kuma duk ba na yi." Harara ta ɓalla masa sannan ta ce, "To shaye-shayen fa da kuma bin abokan banza su ma ba ka yi?" Zaro ido ya yi ya dawo kusa da ita ya ce, "Oh Mami, wallahi ni na bar wannan abun da daɗewa, ba na shan komai yanzu." Wani kallo ta yi masa ta ce, "Sigarin can fa?" Ya sosa kai ya ce, "Mami, shi ma ai ina ƙoƙarin dainawa. Kawai dai ku ci gaba da yi min addu'a." Ta shafa kansa ta ce, "To Allah ya sa hakan ɗana, be good man please, sannan ka canja abokanka." Miƙewa yana murmushi ya ce, "To mami na, na tafi aiki." Daga haka ya fita da sauri ya nufi parking space. Yana shiga motar ya bar gidan. Daidai traffic kamar an ce ta juya, ya juya ya ga Samantha a bayan wata mota. Daidai traffic kamar an ce ta juya, ya ɗaga kai ya ga Samantha a bayan mota sanye da uniform alamar school za ta. Mamaki ya cika shi, why yake ta haɗuwa da ita ne a ko'ina? Bayan ko taɓa ganinta bai yi ba, kuma daga layinsu zuwa nasu gidan babu wani nisa, can amma bai taɓa lura da ita ba. Ita ko ganin yadda yake kallon ta, ta ɗaga masa hannu haɗe da yin murmushi. Murmushin ya mayar mata ya gyaɗa mata kai sannan ya ja motarsa don.
Don an ba su hannu ya hau tafiya a gun aikinsa. Ƙarfe 5 saura Samantha ta dawo daga school, duk da direba ne ya je ya ɗauko ta, amma titin unguwar tasu ya ajiye ta. Wai zai je ya ɗauko Momi daga church. Yawanci a nan take yawan sauka, sai dai ta ƙarasa da ƙafarta. Tafe take jakarta a bayanta, da ganinta ka san a gajiye take. Wani mota da ta gane kowace irin mota ce ta wuce a guje ta bi motar da kallo. Bai yi wani nisa ba ta ga kuma ya tsaya. Ita dai tafiyarta kawai take. A hankali ya dinga dawowa baya har ya iso inda take ya sauke gilas. Ɗan buɗe ido ta yi ganin wanda ke cikin motar. Kafin ya ce komai ta ce, "Good evening." Ya ce, "Evening, let me drop you to home." Kai ta gyaɗa masa ta ƙarasa ta buɗe front seat ta shiga. Ta rufe sannan ya ja motar. Bai ce mata komai ba, ita ma haka. Har yanzu dai gudun nasa yake ta yi a mota. Ji ta ya ce mata, "Your name?" Ta kalle shi ta ce, "Sunana Samantha." Ya ɗan kalle ta sannan ya ce, "Samantha." Ya yi murmushi ta ce, "Samantha David." Ya gyaɗa kai ya ce, "Nice." Ta ce, "Kai fa?" Kamar ba zai ce mata komai ba ya ce, "Sunana Aliyu Ahmad." Murmushi ta ce, "Nice name." Kallon abin likitocin da ya rataya ne a gaban motar ta ce, "Ok, doctor ne kai kenan." A taƙaice ya ce mata eh. Bata kuma cewa komai ba har ya iso gaban gate ɗin gidansu. Ta kalle shi ta ce, "Thank you." Ya ce, "Welcome." Har za ta fita sai kuma ta tsaya ta kalle shi ta ce, "Dama haka kowane doctor haka yake, kyakkyawa ne. Kuma an ce kowane doctor ya iya zane. Don Allah za ka taimaka ka zana min wani abu da aka ce mu zana a makaranta?" Kallonta ya tsaya yi, can ya yi murmushi da ya bayyana light dimple ɗinsa ya fito fili. "To ni ban iya ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah na san ka iya, please ka yi min mana." Shiru yayi yana kallon yadda ƙaramin bakinta ke motsi sai kuma ya ce, "Ok." Cike da murna ta ce, "Ok, bari in ɗauko maka materials ɗin." Dakatar da ita yayi ya ce, "Yanzu sauri nake yi, ba zan iya jira ba. Idan mun sake haɗuwa sai ki bani." Daga haka ya ɗaga mata hannu ya ja motar ta bi shi da kallo. Cikin minti 5 ya isa nasu gidan. Ana buɗe masa gate ya yi parking har zai nufi ƙofar main falo ya nuna fa ai ya tuna ai ya koma boys quarters da zama. Dariya ya yi ya nufi can, wanka ya yi kawai ya dawo ya ɗebi abincinsa da ke ajiye sannan ya ci ya kwanta don ya gaji sosai. 6 saura ya miƙe ya fita, ya zaga boys quarters ɗin gaba ɗaya, ya buɗe gate ɗin da Abba ya ce ya dinga fita ta can. Da farin kujera ya zauna yana ƙare ma street ɗin kallo, don sai ya yi shekara bai bi ta wannan wajen ba saboda bayan gidansu ne. Ba za ka taɓa cewa akwai mutane a unguwar ba tsabar shiru. Tafe suke su biyu alamar sun dawo daga church ne. Tun daga nesa ya gano ta saboda ya ga yadda take tafiya. Haka ya dinga kallon su har suka ƙaraso. Ta zaro ido ganinsa ta ce, "Doctor." Zaro ido ya yi bai ce komai ba. Ta ƙarasa kusa da shi da sauri ta sauke jakar da ke goye a bayanta. Ta fito da materials ɗin drawing ɗin ta miƙa masa ta ce, "Na kawo maka." Murmushi ya yi ya karɓa ya ce, "Nawa za ki biya?" Ta langwaɓar da kai ta ce, "Ko nawa, amma service before payment ai." Dariya ya yi wanda hakan ya fito da ainihin kyansa ya ɗan fito fili, ya kuma bayyana fararen haƙoransa masu ɗaukar ido. Shiru tai tana kallonsa, ya ce, "Ke mai wayo ko?" Murmushi tai ta ce, "Nan ma gidan friends ɗinka ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Gidanmu ne." Bin gidan ta da kallo ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ok, to ko da yaushe zan karɓi zanen nawa?" Ya ce, "Ran da na gama." Ta ce, "No, we are submitting saboda test ne ranar Wednesday." Ya ce, "Ok, to zan yi anjima." Ta ce, "Yauwa, da gobe na karɓa." Daga haka ta nufi mai aikinsu Blessing da ke jiranta. A ranar da daddare Abu Turab ya zauna misalin ƙarfe 10 a gun ya tanada wajen karatu, ya buɗe textbook ɗin ta basa domin duba zanen a jiki. Ya yi kwaɓa ya taɓe baki ya rufe, ya lumshe ido ya yi kusan minti 5 yana nazarin zanen da aka bata, zanen zuciya ne. Can ya buɗe ido ya ɗau wani pencil ya gyara shi, daga nan ya fara yi mata zanen gwanin ban sha'awa. Sosai heart ɗin ya zanu sosai, ya yi kyau kamar drawing ɗin artist.
Cikin few minutes ya yi labeling ɗin komai, ya rubuta sunayen da komai da komai. Ya lumshe ido yana nazarin skeleton ɗin. Buɗe idon ya yi, ya buɗe wani page ya shiga rangaɗa babban zanen human skeleton. Kowane ƙashi sai da ya tabbatar ya zana ya gama tsaf, sannan ya yi labeling ya gama ya rufe book ɗin. Yana hamma ya miƙe ya shiga bedroom ya faɗa kan gado sai bacci. Washegari da zai fita aiki bai bari ya mance materials ɗinta ba in case, saboda za su iya haɗuwa. Ya ajiye a back seat sannan ya bar gidan bayan ya shiga ya gaida Momi. Amma bai ganta ba ranar. Dan ya baro gun aiki ma hakan ya dinga dube-dube a hanya ko zai ganta, amma har ya isa gida bai ganta ba. Ƙarfe 8 na dare ya shirya ya fita, hankalinsa kwance ta gate ɗin da babu wanda ma ya san ya fita, bare har a tuhume shi. Gidan su Saudat ya nufa don ya yi missing ɗinta tsakanin jiya da yau. Yana isa ya kira ta, ba a ɗau time ba sai ta fito, sai dai kumbure-kumbure kawai take yi tana shan kunu. Ya yi murmushi ya ce, "Me ya hakan?" Ta harare shi ta ce, "Ka manta? Bari na kai a tsaye ran nan ka wuce?" Kamo hannunta ya ce, "Oh, I'm sorry dear, how are you doing?" Ta turo baki ta ce, "I am good." Ya shafa kansa ya ce, "So what? Menene?" Ta ce, "Ba za ka shiga ciki ba?" Ya ce, "No, sai an san kin fito ne?" Ta ce, "Just my little sister." Ya ce, "Mom fa?" Ta ce, "Tana ɗakinta." Ya ce, "To raka ni mu je in dawo yanzu." Ta ce, "No, wani lokacin zan raka ka amma ban da yanzu. Saboda kana sawa ana yi min wani irin kallo a club, ni ba zan je ba." Ya zaro ido ya ce, "Wa ya ce miki can zan je?" Ta harare shi ta ce, "Ban san ka ba ne?" Dariya ya ce, "Please baby, we are not staying long ba, kawai raka ni zaki, yanzu za mu dawo. Wani abu kawai zan karɓa ne." Shiru ta ɗan yi sai kuma a hankali ta ce, "Okay, just 30 minutes before I noticing bana gida." Hannunta ya kamo ya ce, "Okay dear." Daga haka ya tada mota ya ɗau hanyar club ɗin nasu. Duk da binsa da Saudat take club, kaffa-kaffa take da kanta kuma ba ta sake ma kowa fuska don tana mugun son shi ne, babu yadda za ta iya shi yasa take bin shi. Saudat kyakkyawa ce ta ajin ƙarshe, irin matan nan da samarin zamani ke so. Abu Turab bai yi amfani da wannan advantage ɗin ba don son ta yake sosai ba don ya cutar da ita ba. Iyaka kawai ya riƙe mata hannu, sai dai kuma ɗan wani lokacin. Saboda ko da yaushe ɗaukanta yake a matsayin ƙanwarsa, bai kuma son koma hakan ya sa yake yaƙi da duk wani yaudara na ɗiya mace. Kafin minti 30 ɗin kuwa ya maida ita gida bayan sun shiga sun ci abinci ne da kayan ciye-ciye. Ba shi ya koma gida ba sai kusan 11. Sai a sannan kuma farin cikin ba sa side ɗinsa da Abba ya yi. Yanzu babu wanda zai ma san ya dawo bare ya ce daga ina yake. Yana fakin a gaban gate ɗin ya fito zai buɗe don babu mai gadi a side ɗin kuma bai ma buƙata. Yana buɗe gate ɗin ya dawo zai shigar da mota. Ya hango Samantha da wata mata da ba za ta haura 40 years ba. Da ganinta ka ga riƙaƙƙiyar Kirista ce. Siket ne a jikinta, shi bai kai ƙasa ba amma kuma bai kai sama ba. Sai wata ƙatuwar riga da ta sa ta yi tuck ɗinta da riga. Kanta na sanye da irin hulan nan na pastries. Hannunta ɗauke da wani gundumemen Bible, ɗayan kuma yana riƙe da hannun Samantha, da ganinsu ka san daga church suke. Samantha da ta gansa ita sai kallon shi take, fuskar ta ɗauke da murmushi har suka iso daidai inda yake. Satan kallon uwarta ta yi, ta ga hankalinta na gaba tana ta rera waƙoƙi na bauta. Hannu ta ɗaga masa a hankali alamar bye bye, ya sakar mata murmushi ya ɗaga mata hannun har suka wuce bin su yake yi da kallo. Doguwar riga ce a jikinta sai rolling da ta yi na kanta. Girgiza kai ya shiga motarsa ya ja zuwa ciki ya yi fakin sannan ya dawo ya rufe gate ɗin. Wanka ya yi, ya jima a zaune yana karatun Ƙur'ani, daga ƙarshe ya miƙe ya shiga bedroom. Ya ɗan yi zuƙe-zuƙensa sannan ya kwanta bacci. Washegari da ya kasance Laraba, ana idar da sallar asuba a masallaci. Drawing ɗinsa faɗo masa, ga shi ta ce ranar za ta yi submitting kuma test ɗinsu ce. Satan kallon Abbansa da ke azkar ya yi, don kusan koyaushe tare suke fitowa daga masallaci, kuma ya san Yanzu sai ya ɓata rabin awa yana nan a zaune. Fuskewa ya miƙe ya fice ya nufi gida. Tsaye a balcony yana tunanin ko dai ya bari ƙila zai fita aiki sai su haɗu. Sai kuma ya tuna jiya ma throughout ba su haɗu da ita ba. Ya shiga gida ya ɗauko makullin motarsa ya fito ya buɗe motar ya ɗauki littafin da textbook ɗinta na sai maset da yake hannunsa ya fita bakin gate ɗin. Tafiyar minti 10 ya iso daidai gate ɗinsu. Rasa yadda zai yi yayi, ganin har lokacin gari bai gama wayewa ba. Bai ma ga alamar an buɗe gate ɗin nasu ba. Leƙen cikin gidan ya shiga yi. Daga bayansa ya ji an daka masa tsawa. Ya ji an ce, "Kai, wane ne wannan? Me kake nema?" Juyawa ya yi da sauri yana kallon mutumin. Ko ba a gaya masa ba ya san mai gadin gidan ne. Ya ce, "Eh, Samantha." Mai gadin ya masa wani kallo ya ce, "Me za ka yi wa Samantha?" Miƙa masa abubuwan hannunsa ya ce, "Ka ba ta please." Daga sama har ƙasa mai gadin ke ƙare kallonsa. Abu Turab ya kalli kansa, jallabiya ce milk colour jikinsa. Ƙarasowa mai gadin ya ce, "Me zan ce mata?" Ya ce mata ka ce mata Abu Turab ne ya ce Aliyu. Mai gadin ya sa hannu ya karɓa, Abu Turab ya juya ya bar wajen. Ƙarfe 7 da kusan rabi yana shirin rufe ƙofa Ilham ta ƙaraso. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Pretty." Ta ce, "Ya Abu, ko shigowa ka daina yi, daman na san ka fi son haka." Dariya ya ce, "Eh mana, ba za ku ma dinga ganina ba bare ku dinga yanga wajen bani abinci na." Ta ce, "Yaya, please ka ba Abba haƙuri ka dawo cikin gida, gaba ɗaya mun yi missing ɗinka." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Ya ce, "No, I like it so much here." Ta ce, "Why?" Ya ce, "Nothing." Taɓe baki ta ce, "Ai shi kenan, ka yi breakfast?" Ya ce, "Eh, na yi, Peter ya kawo min." Daga haka ya kama hannunta suka bar wajen ya ce, "Za ki sa ni latti, ki sa kanki latti kuma." Ya ce Ta ce, "Yaya Turab, don Allah ka bani 5K please." Ya ce, "Ba ni da ita. Sai dai an jima zan baki." Bai jima a gun ba Mami ta fito, ya hau motarsa zuwa gun aiki. Da ya tashi dawowa da yamma daga gun aiki da gundumemen karensa ya dawo da ke cikin cage tare da mutumin da ke riƙe da karen. Cikin 'yan mintuna aka haɗa kejin karen, mutumin ya fito da karen da bakinsa yake a ɗaure. Ya tura shi a cikin kejin ya rufe sannan ya kunce mouth ɗin da aka kulle bakin. Nan karen ya hau haushi, Abu Turab ya yi murmushi ya ce, "Yes." Ta famfo ya je ya buɗe ruwa yana wanke hannunsa sannan ya dawo yana kallon mutumin ya ce, "Yanzu ya za a yi karen ya saba da ni?" Mutumin ya ce, "In dai kai ne za ka dinga ba shi abinci koyaushe, cikin lokaci ƙanƙani zai saba da kai." Abu Turab ya ce, "Ok, na gode." Nan ya sallami mutumin ya ba shi kuɗin mota. Yana tsaye yana kallon ƙaton karen ya fito da harshe sai haki yake yi. Ya ji muryar Mami a bayansa. Juyawa ya da sauri da mamaki ta ce, "Me wannan kuma, Abu Turab?" Zaro ido ya yana murmushi ya ce, "Dog ne mana, Mami." Haɗe rai ta sosai ta ce, "Uwar me yake a gidan nan?" Ya marairaice ya ce, "Mami, gadi zai dinga yi mini, ba na son mutum, na fi son na ba na son mutum, na fi son dabba." Buɗe baki ta tana kallonsa, can ta girgiza kai ta ce, "To ba a gidan nan ba, kare ma zai shi ne zai maka gadi? Sai ka jira idan ka koma gidanka na kanka." Ya ce, "No please Mami, ɓangare na ne nan fa." Ta ce, "Na ce ka fitar min da wannan abin, Aliyu." Ƙarasowa ya kamar zai yi kuka yana ya yi hug ɗinta. "No please Mami, kin ga fa ina jin kamar jiya ɓarayi sun zo unguwar nan. Please ki bar min karen nan, zai fi kyau a nan. Babu abin da masu gadin nan suka iya sai bacci." Girgiza kai ta yi, ta juya ta fara tafiya ta ce, "Ni dai babu ruwana." Murmushi yayi ya ce, "Yes Mami." Mai gidan main gidan ta nufa ba tare da ta tanka masa ba. Yana zaune misalin ƙarfe 5 kan farin kujera yana danne-dannen wayarsa ya ji kamar motsi cikin da jikin gate ɗin. Ya ɗaga kai da sauri sai kuma ya miƙe ya nufi gate ɗin ya buɗe. Tsaye ya ganta kamar munafuka, tana ganinsa ta koma baya a tsorace. Murmushi ya saka mata, murya can ƙasa ya ce, "Samantha." Sai kuma ya yi shiru, a hankali ya ce, "Samha." Zaro ido ta yi tana murmushi ta ce, "Ashe kana nan. Kawai dai na zo ne na yi maka godiya."
Har da ɗan rusunawarta ya ƙare mata kallo. Ya jingina jikin gate ɗin ya rungume hannayensa yana kallonsa. Yana kallonta ya ce, "For what?" Turo baki ta ta ce, "Saboda kyakkyawan zanen da ka yi min mana." Murmushi kawai ya yana kallon hannunta da ke ɗauke da Bible. Mota ce ta shawo kwanar unguwar, ta juya da sauri tana kallon direction ɗin. Ta zaro ido tana cewa, "Jesus, Abbana ya dawo." Kallon motar ya da sauri, sai kuma ya matsa daga gun gate ɗin. Bata jira ya ce mata komai ba ta shige cikin gidan. Zaro ido ya yana kallon motar har ya zo ya wuce, sannan ya shiga gidan ya rufe gate ɗin. Tsaye ya ganta ta yi lamo jikin fulawa, tana ganin ya rufe gate ɗin ta ƙaraso da sauri ta ce, "Ai ya tafi ko? Let me leave." Kallon gate ɗin yayi ya ce, "I don't think ya tafi, ya tafi fa. Tare yake da wasu a motar kuma na ga sun tsaya." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Babu wani hanyar, doctor?" Girgiza kai yayi ya ce, "Wannan ce kaɗai hanya. Ga kujera, ki zauna ki jira su wuce sai ki tafi." Da damuwa ta ce, "Church ba zan tafi. I don't want to miss." Shiru ya yi yana kallon ta, can ya juya ya ɗau wani kujerar ya yi zamansa. Bin bayansa ta yi tana bin gidan da kallo. Ta zauna a kujerar da ya nuna mata ta ce, "Kai kaɗai ne kake rayuwa a cikin wannan gidan?" Girgiza kai ya nuna mata hanyar main house ɗin ya ce, "My family members are there. My mom and dad and sweet siblings duk suna ciki." Miƙewa ta yi ta nufi inda ya nuna mata. Ba ta wani nisa ba ta hango kantamemen gidan daga nesa. Dawowa ta yi da sauri ta ce, "Oh, to me yasa kai kake boys quarters?" Murmushi ya ce, "Saboda ni yaro ne, sannan kuma zamana zai fi kyau a nan." ‘Yar dariya ta yi ta ce, "Ok, wannan ya yi, zan wuce church yanzu." Miƙewa ta ya ce, "Bari in duba miki ko ya tafi." Daga haka ya tafi gun gate ɗin ya buɗe ya leƙa. Rufewa ya da sauri ya dawo ya ce, "No, har yanzu fa suna nan, ki zauna kawai su wuce." Bata fuska ta yi ta ce, "Lokacin church fa yana wucewa." Bai tanka mata ba, hakan ya sa ta zauna. Haushin karen da ta ji ne ta miƙe a firgice tana kallon direction ɗin. Ihu ta saka suna yin ido huɗu da ƙaton karen, ta juya za ta gudu a rikice, ya yi saurin riƙo ta da sauri. Ta fashe da kuka ta ce, "No, ba na son kare, please." Zaunar da ita ya yi a kan kujerar ya durƙusa gabanta yana kallon ta ya ce, "Ai ba ki ga yana cikin keji ba ne?" Har lokacin jikinta rawa yake yi ta kasa cewa komai. Ɗago ta ya shiga yi. Ya shiga balcony da ita ya sa ta ta zauna ya duƙa a gabanta ya ce, "Ok, sorry, please." Hawaye ya sauko daga idonta ta ce, "Ni zan tafi." Miƙewa ya ita ma ta tashi ya ce, "Karen baya komai, aboki ne ai sosai." Bata ko kalli inda karen yake ba, ta nufi gate da saurinta, ya bi bayanta amma tuni ta fice. Tsaye a bakin gate ɗin ya dinga rungume hannunsa ya bi ta da kallo, ganin yadda take sauri. Sai da ta tabbatar ta yi nisa sannan ta juya ta kalle shi. Ɗaga masa hannu ta yi, ya juya ya shige gate ɗin ya hanging ɗinsa. Kasa ci gaba da tafiya